Ne dai naku Ibrahim Abuba Ɗantawa. Masha Allahu, masha Allahu, Bahaushe jinin Hausawa. Yau saƙon nawa na Hausawa ne. Jinin Hausawa, ɗiyan Hausawa. Saƙo nawa yau zuwa gare ku ne. To, mun ga yadda réseaux sociaux ya ɓarke ta iri yadda ake ɓacin ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiya ta Jigon Hausa. Tun daga ƙungiya har zuwa président ɗinmu mai albarka, Dr. Malam Hassan Gamkale. To, muna ba ku hankuri, muna ba ku hankuri. Kuma babban matsala ma inda take zuwa ga 'yan uwanmu waɗanda ga zaginmu, ma'ana 'yan uwanmu waɗanda su ne 'yan uwanmu suke zaginmu, waɗanda yau sun zame mana alaƙaƙai. Ba mu iya zagin su mu sakamakon cewa mun san cewa rashin sani ne ke gare su, ko kuma hasada ce take damuwarsu, ko kuma a'a suna ganin ban mu isa ba ne, ko ko a'a saboda shi Bahaushe ya zan bai da gata ne, ba a son shi gata. Duk da yake ana kallon Bahaushe yau, wasu daga cikin mutane suna kallon Bahaushe gigitacce wanda bai sa aikin da shi yi ba. Kuma duk da ana kallon mu gigitattu, a yau mun ce za mu mara mu ƙungiyarmu baya ta Hausawa, mu damu da abin da ya shahi al'adar Bahaushe da manufar Bahaushe da zamantakayya ta Bahaushe da abubuwan da sun ka shahi malam Bahaushe. Amma yau abu ya za abin da ya za, ‘yan uwanmu na muna sheri, ‘yan uwanmu na muna ƙazafi, ‘yan uwanmu na jihonmu da komi. To, ‘yan gwagwarmaya na Hausawa, ku yi hankuri, ku yi hankuri. Ku sani waɗannan mutane ‘yan uwanmu ne. Idan mun ka ce za mu yi ta maida musu raddi, to tambaya na a gare ku, ci gaba za mu kawo ma ƙasanmu ko ko a'a koma da baya? Mu kuma babban objective ɗinmu, babban gurinmu shine mu ciyar da harshenmu gaba, mu tsare harshenmu, mu tsare al'adodi namu, mu tsare kuma haƙuƙuka na mutanen da suke tare da mu, mu tsare haƙƙi na 'yan ƙasanmu. Allah ya shaida, ya sani, ya sa abin da yake gaba gare mu. To don haka ina jan hankalinku ku ci gaba da hankuri. Kamar yadda président ɗinmu ya ce, bai yarda da zagi ba, bai yarda da cin mutunci ba, bai yarda da keta al'adodin wasu ba, bai yarda da kana magana ta ƙabilanci ba, ka nuna kai ƙabilar ka ta Hausawa ta yi wata ƙabila, a'a, duka babu shi gaba gare mu. Mu Hausawa ƙabila ce daga cikin ƙabiloli na yare 11 a Nijar. Kuma kullum muna kira yaren ga 11, babu wani yare wanda ɗarma wani yare, babu wata ƙabila wadda ta ɗarma wata ƙabila. Don haka duk wanda ya taho shina zagin mu, shina sukan mu, to ku Hausawa, kar ku tallata wannan mutumin. Ku bar shi, daman followers ne shike nema, kada ku tallata shi. Idan kun ji shi, ku bar mu da shi. Ku bar mu da shi, mu bar Allah da aiki ne, mu bar iko da aikin shi, amma mu mu yi abin da yake gaba gare mu. Da wannan nake jinjina zuwa ga 'yan gwagwarmayan mu na Hausawa, jinan Hausa, waɗanda suke hitowa réseaux sociaux suke kariya al'adodinsu, suke kariya harshensu, har taka kai ma suka yin zaguguka. To muna kira gare ku, ku mai da yuƙaye cikin kube. Babu zagi, babu fallasa, amma in raddi za ka maida ko kuma in sanar da mutum za ka yi hayya, ka fito ka sanar da shi. Ku yi unhwani da duk wanda za ku maida ma raddi, to ku dibi cancanta ta yi, iya cancanta, to ku mai san mai raddi. In bai cancanta ba, ku shafa mai lahiya. Amma akwai tambayoyi barkatai waɗanda ya kamata idan za ku maida raddi, su waɗannan ku yi tambaya domin a haskaka muku ku sani. Maganar da duk ba ku kun ka kawo ta ba, to ku bar wanda ya kawo ta shi ɗauki abite shi ta can shi tallata. Mu babu ruwanmu da magana asali, mu babu ruwanmu da magana ƙabilanci, mu babu ruwanmu da harshen Hausa ya yi wani harshe, a'a, babu ruwanmu duka wannan wuri. Ba aikinmu ne ba, ba abin gashikinmu ne ba. Wasu ga yin magana mu aka zagi. Ku diba ku gani yau, in kuka diba kuka gani, maganar da président ɗinmu ya yi ta farko, ya yi ta ne don jan hankali. Misali, ana yin misali, ko cikin Kur'ani akwai misali.
Amma cikin ikon Allah aka ɗauki magungunan nan an ka karkatar da su, an ka bar ainihin gaskiya, wanda kowane mutum bai magana bisa kan ainihin gaskiya. Hausawan ma ba su magana bisa kan ainihin gaskiya. Jita-jita ce sun ka hau bisa kan jita-jita suka ta tahiya. Amma da mu mun sani magana an ka ce zara bunu, in an ka yi ta in ta hito in kuskure ne, to roƙon gafara ɗaya ga jaye kuskure. Wannan ɗan Nijar yana da wannan imani. To amma babu kuskure ba, amma yi kuskuren ba, ban mu ma ga kuskuren ba, ban mu ga kuskuren ba. Yanzu da ni da nice ni Bahaushe, da ni da duk waɗanda muke yare 11 Nijar, nice ‘yan uwan juna muke. Menene alaihina? In nice dukkaninmu yare 11 jini guda muke, menene alaihina? Menene abin da za a tuguma ta? Menene cikin wannan tuguma da za a yi da ni kuma sai an shiga wani salo can daban? Jama'a, ku yi hankuri. Da haka 'yan gwagwarmaya, muna jinjina muku, Allah shi saka muku da alheri, muna muku addu'a, Allah shi tsare muna ku a dukkanin inda kuke, kuma muna jan hankalinku don Allah a daina zagi. Zagi babu shi daga cikin al'adar musulunci, babu shi daga cikin al'adar malam Bahaushe. A daina zagi, duk yadda aka yi zahi a yi hankuri, inna ma'al usri yusra. Duk cikin tsanani Allah ya tabbatar da cewa akwai sauƙi. A yi hankuri, a yi hankuri, ba su gane ne ba, lokacin da duk sun ka gane, to insha Allah sai sun hime kora shafawa. Da haka Allah shi saka da alheri. Godiya ta musamman zuwa ga al'umma Hausawa a dukkanin inda suke, da kuma dukkanin waɗanda suke tare da Hausawa, ma'ana kaf ɗin duk duniya, saƙo na shi isa ga kowa da kowa. Jinjina ta musamman, muna gaida ku, muna jinjina muku.